Ɗan ƙarin bayanin da nake so zan yi dangane da yaran Dauda Kahutu Rarara da suke kafe duk wanda ya gaya wa Dauda Kahutu Rarara gaskiya, su zage shi, su ci masa mutunci da sauran wani abin da ya kama da haka. To kai tsaye wato ina son in ja hankali akan shi Dauda, shi Kahutu Rarara ɗin kansa. Na farko, Dauda kar ya manta in an kwashe shekara 20 a baya, shekara 20 baya in an kwashe su, shi ba maganansa ake yi ba, ba a ma san wanda suka san ma, wanda ba su san shi ba ma ba su san baya, ba su san yana nan ba. Kuma irin tsarin da Dauda ya ɗauko, wato amma bai sani ba, bari an gaya masa, tsari ne irin wanda ɗan ƙaru ne ya ɗauka, wanda kuma a ƙarshe ɗan ƙaru ne mummunan ƙarshe. Wato tsari ne irin wanda, wato saboda shi Dauda yana ga yana tare da, wataƙila yana tare da gwamnati, yana waƙe 'yan siyasa, shugabanni da waɗanda suka yi daidai da waɗanda suka cuci mutane, su ɗau kuɗi su bashi. Saboda haka sai Dauda yake amfani da dama guda biyu. Dama ta farko, sai yake amfani da kuɗin da su 'yan siyasar suke bashi, saboda haka yake bawa waɗansu kuɗin don su zo su ci mutuncin waɗanda suka gaya mara gaskiya, ko da ko wannan gaskiyar ta bayyana ƙarar abin da yake ba daidai ba ne. Abu na biyu, sai yake amfani da wannan damar ta inda duk kalar dokan da ya karya, duk wanda ya ci mutunci, duk wanda ya zaga, ya zagi banza, babu abin da zai faru. To saƙon da nake so in isar wa da Dauda maganganu ne guda biyu. Na farko, shi wancan kuɗi da kake waƙa ake baka, saboda haka to ka sani, wato kuɗi ne waɗanda kai tsaye waɗansu suna ganin ma akwai shubuha a kai, ma'ana kuɗin haramun ne a wurin waɗansu malaman, amma ba wannan maganar nake so zan yi ba. Sannan in an ɗau kuɗi an baka ka tara, sai kuma aka gaya maka gaskiya, sai ka zo ka ba da kuɗin kuma aka ci mutuncin mutane, kaga laifi biyu. Idan ta tabbata ƙarƙashin hujjoji waɗanda suke ingantattu cewa kuɗin da ka karɓa na waƙa da kai kuɗi ne na haramun, na cin mutuncin al'umma, sannan kuma a karo na biyu kuma ka ba da su wa'innan kuɗin kuma aka ci mutuncin mutane, kaga laifin ka biyu. Kuma wannan shine asalin abin da ɗan ƙaru ne, duk da shi ɗan ƙaru na kuɗinsa, asalin kuɗinsa na halas ne. To amma sai dinga amfani da kuɗin wajen me ya haɗa kai da Fir'auna wajen a ci mutuncin duk wanda zai gaya Fir'auna gaskiya, kuma shi ma ya faɗa masa. To kamar abin da kake yi kenan a yanzu kai Rara. Sannan abu na gaba cikin maganganu guda uku da nake so zan yi, yaranka da suke fitowa suna cewa ni saboda na gaya maka gaskiya, na ce ka daina cakuɗa maza da mata, in kana cakuɗa maza da mata ya kamata a kama ka ai maka hukunci kamar yadda ake wa kowa in ba za ka daina ba. To yaranka sun ce ni, wasu daga cikinsu sun ce ni maƙiyi annabi ne. Ni kuma na san idan ana neman wanda bai san kimar koyarwar annabi ba, an samu Rara an kai ƙarshe, wanda a matsayinsa na musulmi ya raina abin da annabi ya faɗa, yake wa abin da annabi ya faɗa, irin tarbiyyar da annabi ya ba wa al'ummar musulmi yake mata zagon ƙasa. Daga an zo kan Rara an je ƙarshe, an ƙure maleji. Domin al'ummar annabi ne suke haifar 'ya'ya, 'yan mata da samari, Rara ya ɗauko su ya zo ya haɗa su rawa da waƙa suna nema masa kuɗi. Wannan shine ƙarshen cin amanar al'umma, kuma shine ƙarshen yin kafar ungulu da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koyar. Shi san annabi ba da baki ba ne, kamar yadda waɗansu marasa kunya cikin yaranka suke cewa ni maki annabi ne. Bara mu gaya muku yadda me ya san annabi. Malamai suka ce san annabi shine ba'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badallaha illa bima shara'a. Yi masa da'a ne cikin abin da ya umarni. Yanzu Rara yana wa annabi da'a, rawa da waƙa a haɗa 'yan mata. Waƙan nan, roƙon nan da Rara yake, ko iya shi kaɗai kurin yake, babu haɗa maza da mata, shi kaɗai akwai maganganun malamai akai. To kuma sai aka zo aka cakuɗa maza da mata, balagaggu suke tiƙar rawa, wanda kai tsaye waɗannan matan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo su da la'anannu. Annabi ya ce a zamaninsa bai gansu ba, amma nan gaba za su zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce il iluhunna fa innahunna mal'unat mal'unat.
Annabi ya ce irin wannan macen wacce take shiga ga ta da kaya jikinta amma tsirara take, tsiraicinta a waje, take tafiya tana rangwada, kai har ma ya wuce rangwada, rawa take yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan tsinannu ne. Za ku ga kansu kamar tozar raƙumi. Annabi ya ce tsinannu ne. Ni annabi ya ce ya tsine musu, in kun gansu ku tsine musu albarka. Rara shi yake ɗauko mata suke zuwa suna irin waɗannan abubuwan raye-raye a matsayinsa na mai waƙar 'yan siyasa. Wannan shine sana'arsa. Amma mun fito, ni na fi ƙarfin duk wani cikin yaranka da wani mara kunya, cikin duk wanda zai rashin kunya, wanda zai fito ya zo ni ya mun barazana ko ya zo ya dinga faɗa mun maganganun banza a social media. Duk yaranka babu wanda ya isa, babu wanda shi yake da barazanar da ya isa ko yake da bakin da wai ya isa ya magana a kaina. Domin kai Rara, ni ina bin ka bashi ba na kuɗi ba, ina bin ka bashin abin da ya fi kuɗi, kuma ba za ka iya biya na ba. Domin ni ina cikin waɗanda ba a taɓa ciwo mahaifiyarka mutunci ko daga Najeriya ko daga Nijar face sai na fito ne magana, ba mahaifiyarka kaɗai ba, duk wanda aka yi waƙa sai dai ban gani ba. Amma mahaifiyarka an sace ta a Najeriya nan, mutane sun zo a social media sun bayyana cewa Allah sa kar a ganta, Allah sa suka yi mugun alkabayi a kanta. Ni na fito na tunkare su, na yi rigima da su, ina cikin waɗanda muka yi rigima da su a social media. Biya na kai? Kaddara a ce biya na kai, wanda kai ka san ƙarya kake, ba biya na kai ba. In biya na kai, kai wanda aka ci mutuncin wacce ta tsuguna ta haife ka ya nuna ƙarya ne ba a isa bai da ki tebur, nawa za ka iya bashi a matsayin tukuici? Nawa, in ka san kimar wacce ta haife ka din? Na biyu, yan Nijar ba su taɓa zuwa suna kafe mahaifiyarka suna ci mata mutunci ba face sai na fita na ce abin da suke ba daidai ba ne ba. Saboda duk wanda ya san kimar uwar da ta haifar ba zai ga irin abin da ake wa mahaifiyarka kuma ya shiru, matakar yana wannan social media din. Ba abin da ya dame da kai, ba abin da ya haɗa da kai, ba mu taɓa yin wata mu'amala da kai ba bare ka ce a ni ina cikin yaranka yan tatin tatin. Ai na girme ka, ni na girme wannan tsarin, wallahi baka isa in shige shi ba, saboda na girme shi, saboda ba tsari na ba ne. Mu tsarin mu, in mun ga an yi wani abu wanda yake ba daidai ba a musulunci wanda za mu iya magana, kowaye ya yi shi, tun daga kan shugaban kasa zuwa kansila, za mu fita mu faɗa masa. Amma muka fita muka gaya maka bayan waɗancan abubuwan duka da muke, ba wai akai a karan kanka ba. In mutane sun fito suna ƙoƙarin ci maka mutunci, muka ga abun yana nema ya taɓa har addini, mu fito mu ce ba daidai akai ba. In ka yi abun alkhairi, ba ma kallon me kake yi na sharri, mu fito mu ce wannan abun alkhairin da kai abun alkhairi ne. Duka wannan me maka me wa mahaifiyar kan an taɓa ta. Yau ni ne wani ɗan mara kunya gidan Rara zai fito ne ya zagen, to ni ina bin ku bashi, kuma ba za ku iya biya na ba, domin ni mahaifiyata ta rasu. Kuma tunda mahaifiyata ta rasu, kaga ni ba za su sace mahaifiyata ba bare a ce Rara zai fito ya jajanta mun. Ni ko an sace tasa na jajanta masa, na yi faɗa da wa'inda suka ce Allah saka a ganta. Daga Nijar an ci mutuncin mahaifiyarsa, an mata irin duk wani kalar cin mutunci, na fita na ce musu ƙarya suke. Akan wannan 'yan Nijar akwai waɗanda a yanzu haka ni da su mun zama abokan gaba, saboda na nuna cewa abin da aka yi wa mahaifiyarka ba daidai ba ne. Ni ne wani zai fita ya mun rashin mutunci a gidan Rara, a bashi kuɗi ya zagen, to na gode. Amma har yanzu ina nan akan bakana. Haɗa maza da mata da Rara kake yi gurin waƙa, 'yan mata da samari, wannan haramun ne a musulunci. Kuma dukkanin mutumin da kake ganin cewa ɗan siyasa ne, kana haɗa maza da mata ana waƙe shi, ina mai tabbatar maka da cewa na farko, in ma waƙa akwai albarka, to ita wannan waƙar da kake haɗa maza da mata cikin ta babu albarka, kuma sai Allah ya zare albarkata, domin abin da ake aikatawa ciki ba yayi yawa. Kuma idan waɗanda suke baka kuɗi kana musu waƙa suna ganin cewa kai Rara idan ka waƙe su sun ci zaɓe, wallahi sun makara. Duk wanda Rara ya waƙa, za ku ce na gaya muku, in Allah ya da duk wanda Rara ya waƙa, a kaso 100 cikin waɗanda Rara zai waƙe a wannan shekarar, kaso 80 in Allah ya da duka sai sun taɓa ƙasa. Kuma su waɗanda suke baka kuɗin kana musu waƙa ba su sani ba ne. Ai an daina yayin ka, an daina yayin kurin ka waƙe mutum a arewa kurin sai a fito a dangwala masa ƙuri'a saboda daɗin zaƙin bakin ka. Ƙarya kake yi, ba wanda ka isa kai wa wannan. Saboda haka ba daidai ba ne ka makale da wai neman kuɗi kake da waƙar da kake, kuma ka ci mutuncin addini a matsayinka na musulmi. Kuma babu wanda zai maka magana, an maka magana kai kana da yaran da za su zagi mutane. Saboda haka waɗanda suke majority kake waƙewa, kamar yadda na faɗa, musulmai ne, Allah suke son ya ba su mulki, kuma wallahi ba za su samu ba. Tunda su suna ganin cewa in ka waƙe su sun samu, su fito su tura mutane, su tura masu sa ido, su tura mutane cikin gari a je a saurari abubuwan da mutane suke faɗa kanka kai kanka da waƙar da kake yi, ka gani za ku ci zaɓe. In kuma wannan ne ma zai sa ku ci zaɓe, ba Allah ne zai bayar ba? Allah ne zai bayar.
Ba wa Allah haka. Ko kuma da yaranka suke ganin cewa suke fitowa suna nuna mutane cewa wai ai kai duk abin da kake yin nan kana gina masallatai, shi Allah ana bashi cin hanci ne? Ka saba masa, kai masa karan tsaye, kai wa shari'ar da annabi ya zo da ita a kai mata taka haye, sai ka ɗauki kuɗin da aka baka na waƙar ka raba gida 10, sai ka je ka gina masallaci. Shi Allah cin hanci zaka bashi? Ko Allah ɗin Najeriya ne? In gina masallaci ne yaranka suke kafafa da shi, kar su manta Christopher Musa ba musulmi ba ne, ya gina masallatai kafin ya bar mukamin da yake kai. Haka yan garin su suka ci. Director DSS ne yanzu ba musulmi ba ne, amma akwai babban malamin da na je na ba da labari, Director DSS cikin abin da yake na aikin alkhairi a arewa yana gina islamiyu. Saboda haka maganar gina masallaci da gina islamiyya ba shi yake nuna cewa kai din abin da kake bin annabi ne. Me bin annabi shine kai masa da'a cikin abin da ya umarni, ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, ka guji abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawa akai, yayi hani kai yayi tsawa. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shari'anta. Wannan shine soyayya annabi. Amma saboda rashin kunya har a gidan Rara wani zai fito ni ya kallon ya ce ni maki annabi ne. To da Allah ni da Rara, da ni da Rara, ni da nake zuwa ina zama a masallaci nake yin wa'azi, da Rara da yake tara ƴan mata suke yin rawar banjo, wane ne yake ƙoƙarin ya ga ya koyi da annabi da ni da shi? Kuma wallahi ina mai tabbatar muku da cewa ku da Rara da kai da yaranka, in Allah ya so ya yarda, duk wanda kuka waƙe in Allah ya yarda wallahi sai ya ci ƙasa. Kuma mu da ku, da ni da ku mu zuba wa in uttum udina, in ni in ba ku fasa ba ni ma ba zan fasa ba, kuma she dan halakka fasa ni da ku. Dan shi Lauda bai isa ba, wallahi bai isa ba. Kuma duk damar da yake da ita na in wata ila an bashi haushi ko in mutum ya in bai sa an kama na buban yafe ba, ai abokin Tinubu ne, haka Tinubu ya faɗa. Tunda kai abokin Tinubu ne, ka sa a kama ni in ka isa. Amma gaskiya ne mun gaya maka haɗa maza da mata da kake ƙarya kake yi, wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yi wa addini karan tsaye ne. Kuma an faɗa ma yadda in kai daidai muke fitowa mu ce kai daidai, haka da kai ba daidai ba mun fito mun faɗa maka. Dauda, inda abin da zaka yi in ka isa kai, ba yara zaka sa su zagen ba, ba yara zaka sa ba. Kuma ina bin ka bashi, na jajanta maka sanda aka mahaifiyarka, na yi abubuwa na alkhairi kan mahaifiyarka, na fito na yi maganganu akan sanda ake ci mata mutunci. Ni kuma mahaifiyata ta mutu, bare karama min. Kai baka da abin da zaka rama min, amma yanzu ka rama min da zagi. Na gode, Allah saka da alkhairi.